Kanka daga cikin awa 24 da Ubangiji ya baka, nawa ka ware wa Alƙur'ani? Allah ya baka awa 24, kana numfashi. Ubangiji subhanahu wata'ala a sati awa 24 nan ya baka su sau bakwai. Me kai a cikin wannan sa'o'in? Nawa ne ka ba wa Alƙur'ani? Sau nawa kake ɗaukan Alƙur'ani ka karanta? Alƙur'ani bai cancanci mu ba shi lokacinmu ba, bai cancanci mu karanta shi ba. Maganganun mutane da hayaniyarsu da raye-rayensu da wasanninsu da wasan kwaikwayensu a social media su ne suka fi mana, ko kuma yawan karatun Alƙur'ani? Ka je ka yi wa kanka hisabi, menene kake kalla a wayarka na alkhairi ko sharri? Tun kafin a je lahira, waɗannan wayoyin da za ka je ka buɗe wayarka, za ka duba ka ga za ta gaya maka a rana kana awa 5 a Facebook, kana awa 10 a TikTok, kana awa kaza a WhatsApp. Wannan waya da bature kenan yayi, me kake tunanin ubangijin da ya halicci baturen da ya waya, shi ya nasa lissafin yake? To ka yi ƙoƙari ranar tashin alƙiyama idan aka ɗauko takardar in aka duba ranar Talata awa 4 Alƙur'ani. Kar ka je a ɗauko lissafin ka takardarka a baka, ka ga awa 12 TikTok, awa 3 Facebook, awa 4 WhatsApp. Me ka ajewa Alƙur'ani? Don haka mu guji ajewa Alƙur'ani da barin karanta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kai ƙara ranar tashin alƙiyama a gaban wa? Ubangiji. Wa qala ar-rasul ya rabbi, manzon sallam zai ce ya Ubangiji, ina shigar da ƙara, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, mutane na sun guje wa wannan alqur'ani da ka bayar. Kar ka zamanto cewa kana cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gurfanar da su ƙara a gaban Ubangiji saboda rashin karatun Alƙur'ani. Allah ka sanya mu cikin masu karatun Alƙur'ani. Allah ka sanya Alƙur'ani ya zamo mana daɗi, farin ciki, haske, mai ceto, mai yaye baƙin ciki, mai ɗauke damuwa, mai ceton mu ranar tashin alƙiyama. Allah ya sa Alƙur'ani ya zame mana albarka a rayuwarmu, albarka a kasuwancinmu, albarka a gidajenmu, albarka a matanmu, albarka ga iyalanmu, albarka a duka harkokinmu na rayuwa. Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa mana dukkan ayyukanmu. Ubangiji subhanahu wataala ya mana maganin duk abin da ya fi ƙarfin mu. Shugabanninmu, yan kasuwa, Ubangiji subhanahu wataala ya sa mana albarka a wannan kasuwa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.